Ban yi da shi bai barki ki karatu. Ya ce ba za ki ba, ya kike so in Binta, haƙurin kawai shine maganin wannan al'amari.
Amma Umma, yanzu ba zan cika burina ba kenan.
Ya kike so in yi, Binta? Dukkanmu da ni da ke da a ƙarƙashin mahaifinki miki. Tun da ya ce fa ba za ki karatu na ba, ke ma kin san buri na ki karatu. Tun da ya ce ba za ki ba, ya zan yi da raina?
A kullum kin san ina son in yi karatu, Umma.
Allah sarki Binta. Ni karan kaina ina son ki karatun nan. Amma tunda mahaifinki ya dage, ai dole haƙuri za mu yi. Binta, kin ga wannan kukan naki? Wallahi gara maki kin ga an kira sallah? Dab yake da dawowa.
Baba magana.
A'a, kin gani tashi na ma ni barin tashi in baki guri. Gaskiya. Ba tashi na wallahi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taɓe. Allah, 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 na roke ka, Allah ka ba mu yarinyar nan lafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ba ki lafiya. Allah, na roke ka, Allah dan girman zatin ka, Allah ka ba ta lafiya. Ya kike jin jiki?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da dawowa malam.
Yau.
Da yarinyar nan fa cikin nan ya ki malam, ya kamata a kai ta asibiti, malam ka taimaka mu.
Me kike so in miki? Lokacin da nake faɗakar da ke akan tarbiyyar da ke ba yaran nan, kika yi biris da ni. Sai yanzu da ta ɗebo jangwangwama, sannan za ki ɗauko har kin san da ni zan miki rana. To a cikin wannan lamari ki cire ni, ni ba mutumin banza ba ne. Don haka ki je can ki san yadda za ki da ita.
Haƙuri za ka yi.
Wato, ka sani ko Mudi?
Allah ya taimaki Alhaji. Malado. Malado, bismillah mana.
Ya na ga kana ta zabure zabure ne.
Wallahi ba zabura nake ba, na ci zogale ne, shine cikin yake ji yake katsa min. Da zan koma in kewaya.
To ai uzurin nan ba mai yawa ba ne sosai.
To mu ma yanzu haka dama hanyar gidanka
Za ka iya.
Eh, insha Allah.
Kuma mun so dama mu yi sallama da kai.
Eh, ni ma ina ta ƙoƙarin in zo in ƙara dai baka haƙuri. In ƙara ɗaukar wa'adi, Alhaji, ka san al'amarin.
Ah, ina Baba Lado? Abin da ya kawo mu ba wannan ba ne, yanzu a aji wannan maganan gefe guda.
Wato abin nufi, Baba Lado.
Yawwa.
Alhaji ya ga godiya wadda kake kiwo. Shine yake son ya zo ku yi magana.
Yawwa.
Wai mun gwari gwari.
Wai abin da ake nufi?
Eh.
Yarinyar wajenka.
Na'am.
Eh, menene sunanta? Ai yarinyar ne ta wajen yarinyar wajenka ne.
Binta, Binta.
To ita ce dai Alhaji ya gani yake so a ga.
Ai wannan kuma ai Alhaji, kuma ni yanzu me zaka nema guri na ka rasa? Ba komai, Alhaji.
Eh, to abin da kuma ya kawo mu na gaba, ko kuma in ce ƙarin bayani shine, mun dai ɗan turo kuma mun samu labarin cewa lallai lallai za mu samu goyon bayan ka.
Na'am.
Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka yi tunanin mu zo mu same ka kuma mu magana da kai.
A matsayinka na dattijo mai magana ɗaya.
So abu na gaba shine
Wato Alhaji, abu ne mai yiwuwa ba mai yiwuwa ba. Saboda burina da na uwar yarinyar, Alhaji, yarinyar nan ta karatu mai zurfi. Kaga duk da rashi na, na yi ƙoƙarin sanya ta a makarantar kuɗi. Wannan makarantar nan ta yara wadda suke tafiya kansa tafi sai an dama masa abin nan, abincin nan mai sunan ma'aikatan gwamnati.
Custom.
Yawwa, shi wannan.
Custom.
Kwasta.
To custom.
To shi.
Eh, custom.
Ta gama, Alhaji. Na kuma ƙudiddige ɗan abin da nake da shi na kai ta ta hidima.
Me haka?
To ta gama ta tafi ta fisufa wannan makaranta wadda take suke masu sa tsanwa kayan nan Yawwa.
Masu ɗan layi layin nan.
To yanzu burina tana sauka daga wannan sai kuma in kai ta wannan makarantar da ba a sa Enugu. Sai ta kammala. In ya so daga nan in buƙatar ta taso to sai a
An sanar da mu tun shekaran jiya Ya sanar da mu abin da za ki gaya mana, mun bakki ne kawai ki bayani. Saboda haka za mu baki maganin da za ki amfani da shi. Idan mun baki magani, za ki dawo bayan kwana 2. Da abin da kika ji, ki sanar da mu. Kai, dakata, dakata, kai zamanka, kar ka zo. Karbi. Za ki tashi ki je. Ye? To, aljani ya ce, a kai ki, ko za ki iya koma da kanki? An gama, fita da baya.
Amai? To. Tsaya, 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 tsaya. Ɗaga ki mu gani, ɗaga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, san da dawowa. Yarinyar na amai take yi.
Na ruwana.
Ina sa ran ciki ne, malam.
Duk kuɗin Alhamdulillah. Lokacin da nake miki magana akan fakewa da tallan abinci da suke yi, kika yi banza da ni. To, 'yan kuɗaɗen da suke kawo miki, ki matse. Yanzu kin ga ga ribar talla nan. Don haka sai ki ji da ita. Ni babu sa hannuna a ciki.
Oh, ni Binta, wannan kuma wace irin rayuwa ce? A koda yaushe na dawo daga makaranta sai an ɗaura min talla. Haka zan haƙura Umma tana faɗa. In tafi in je in yi talla in dawo, duk da haka ina lallaɓawa ko zan samu in ƙarasa karatuna. Yau gashi kuma baba ya fito min da sabon lamari, wai aure zai mun. Ƙawayena suna can, su Fatima su Laure za su gama makarantarsu. Ni kuma za a ce a mun aure. Burina karatu, ya zan yi da raina? Wayyo Allah, Allah na, ka kawo min ɗauki Allah.
A'a, mai gida? Kana zaune abunka?
Me zan yi kuma?
Shi ne baka kira ni in zo in mu ɗan hira tare ba.
Wallahi ina nan ina tunanin yarinyar nan. Wato Zulai.
Na'am.
Bismillah. Ne ma Allah godiya da aka yi taron nan lafiya aka ƙare yarinyar nan ta tafi gidan mijinta. Kuma kin ga alfarmar bikin nan? Ɗan alherin da na samu, duk wani wanda kika san yana bi na bashi. Na biya shi.
Allahu Akbar.
Kuma ɗan jari na ƙara a nan wurin itacen nan.
Allah sarki.
A ni kan alhamdulillah.
Ai shi yasa mai gida wallahi ni karan kaina a cikin farin ciki nake, walwala da kwanciyar hankali. Ai in gaya maka, shi yasa ma nake son je in gano yarinyar nan ga halin da take ciki.
Eh, kuma in kin yi hakan yana da kyau saboda shi yaro sai ana kula.
Ƙwarai kuwa mai gida.
Ki je ki gani saboda gudun katobara.
Kai kama ka sani.
Yaro ƙarami a gidan aure dole sai ana bibiya.
Insha Allah kuma gobe zan je in duba ta.
Yayi, to ni ma in Allah ya so in na fita sai na so miki ko kankana ne a riƙe mata.
To shi kenan mai gida, ba komai.
Eh, ɗebo min ruwa ne.
To shi kenan.
Lafiya lau za ki sauka insha Allah. To ya za a yi?
Bismillah.
Me kai kuma kake ta wani kallon mu sai ka ce duk ka bi ka wani kwararo mana ido. Baƙi ne mu?
To.
Ko ba a taɓa ganin namu ba ne? O mun da abin kallo ne za idan ka?
Dole ne dole ne in kalle ki.
Ko menene?
Wannan abun kunya da kika jawo mana, son kuɗinki yasa kika jawo wannan abun kunya. To wallahi ki ji in gaya miki, akan wannan abun ni dai zama a garin nan ba zai yiwu ba.
A?
Saboda ba zai yiwu in fito masallaci ana min nune ba.
To ai abin kunya kan tunda na ce ma a cire cikin nan tun bai je ko ina ba, ciki yana ƙarami, na ce a cire, ka ki yadda a cire.
Yau.
Kuma bar garin shine me?
Da haɗin kaina
Yi da haɗin kan naka.
a yi kisa?
A to menene a ciki?
To billahi allazi la ilaha illa huwa ba cikin wannan gidan ba.
In ma ka bar gari dai sunanka na garin ai ko?
Yawa, bari ki jin gaya miki.
Ina jin ka.
Duk abin da ya faru da yarinyar nan, wallahi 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 ke ce.
Oh.
Duk abin da ya faru da wannan yarinyar ke ce, ni kuma a cikin gidan nan ba za ba sa hannuna akan kisa. Yawa, bari ki abin da kike nan magana ta.
Na ji.
Yawa, alola zan yi in tafi masallaci. Yawa.
A'a. Binta, har yanzu cikin ne? To Allah ya sauka. Allah ya ƙara lafiya. Sannu ko? Ina ga ya kamata ki je asibiti. So abin da nake so da ki shine gobe da sassafe ki koma sauko ki tafi asibiti, kin ji ko? Allah ya ƙara lafiya. Allah ya sauka. Ni ba na fita, ina ga sai dai zuwa anjima na ƙara dawowa. Yawwa.
Dawo lafiya.
Ni dai ba abin da zan ce muku yanzu, sai dai in ce muku kun dai ga yadda duniya take. Tun daga ƴar uwarku nan yanzu ciki ko yau ko gobe. Ni kaina abubuwan da na yi ta yi wallahi na yi ɗan da na sani. Da na sani da ban sa ku a wannan hanyar ba. Ke kam na ji daɗi yadda ma kika biye mu, sai yanzu ma na ga amfanin ƙin da kika yi. Da kika bi babanki, na yi nadaman duk wani abin da na yi yanzu a rayuwa.
Baba, ina sa ka?
Tafiya zan yi.
Ina za ka?
Eh, daman na ce zan bar garin nan saboda ba zan tsaya a garin nan in dinga kallon wannan abun kunya ba. Don haka dole tafiyar da na ce zan yi, dole in yi ta in bar gari in tafi can inda hankali na zai kwanta.
Malam, dan Allah kai haƙuri, yanzu ina za ka ga wannan yarinya da tsohon ciki ko yau ko gobe? Ka rufa min asiri na. Na san na yi kuskure a baya, na san duk wani abubuwan da ya faru, wallahi duk ni na haddasa wannan abu.
Na gaya miki.
Koyarwar da kama yaran nan na farko wallahi shine koyarwa mai kyau, koyarwa ne na addinin musulunci. Wallahi tallahi duk laifina ne, malam kai haƙuri ka rufa min asiri na. Ina za ka je yanzu ka bar ni da wannan 'ya'ya haka? Kai haƙuri.
To tsaya ki ji.
Baba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, mun yi nadama.
Zan fasa tafiyar nan saboda wannan
Na gode.
amma ba zan fasa tafiyar nan ba ne saboda wannan abu ba saboda kada in tafi ita ma ta zo a lalata ta.
Na gode malam. To haka ma na gode.
Saboda in na kama hanya na tafi ban san wani hali za ta shiga ba, ko in ce ban san wani hali za ki jefa ta.
Na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi malam, na gode.
Ita kuma waccan Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya.
Amin. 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 Na gode malam.
Sai ki bari in koma.
Na gode. To, kun dai gani ai barkanmu. Tunda ya haƙura ya fasa tafiya. Yanzu ba mai fita nan da ƙofar gida, in miliyan za ku kawo wacce ce zamanta.
Dan Allah dan Annabi likita ki taimaka min. Cikin nan in ban zubar da shi ba wallahi akwai matsala.
Cikin nan me yasa kina so ki zubar da ciki nan?
Dan Allah ni dai ki taimaka min.
Aikinmu na ba da magani marasa lafiya ne amma ba masu zubar da ciki ba. Don Allah ki je wani guri ki je ki nema inda za ki yi shi, amma ni kam ba zan iya ba. Wannan aikin zubar da ciki ba ma yin shi a nan ba.
Likita, in ban zubar ba akwai matsala likita.
Ki yi hankuri, ba zan iya yin wannan aiki ba. A nan asibiti namu ba ma yin shi.
To shi kenan likita na.
To sai anjima.
Kai, Allah mai iko. Su waye ana ciki? Ni kin ga yarinyar nan? Wallahi ni dai zaman ta a gidan nan kamar a ƙaya nake ji. Tun da ta shigo gidan nan komai na Alhaji ya canza. Komai! Wallahi ni ji nake kamar akan ƙaya. Duk na ƙosa in ga yarinyar nan ta bar gidan nan.
Gaba ɗaya in gaya miki tun safe bata ma fito cikin ɗaki.
Wai tana nan ma kuwa? Ina za ta fito?
Tana nan maƙale.
Munafuka.
Ina za ta fito munafukan yarinya?
A dai magana.
In tusa za ta hura wuta. Wannan nan daren. Saura kiris an zo wajen.
Ikon Allah.
Kiris ya rage.
Muna nan dai.
Idan mu zai sha kallo.
A yi sauri a yi waje da.
Wai Amina.
Na'am Alhaji.
Wai ni yarinyar nan ban fa gane mata ba. Yawan laulayin da take yi, wai me ke faruwa ne?
To Alhaji, ni Zara tambaya ita ba ta yi maka bayanin abin da ke faruwa bane da kanta.
Ni ba wani bayanin da ta yi mun.
To ba wani abu ne kawai da zan iya ce maka illa ciki take da shi.
Me?
Ƙwarai abin da ka ji.
Ciki fa kika ce?
Ƙwarai.
Ciki a nan gidan? A'a, ba zai yi ba. Allah ba zai yi ba. Bara ki gani.
Za ka wani zo ka wani tasa na abu kana wani tambaya na wani yenyenyenyenyenye. To ina abin da ya dame ka je can ƙwarar sai da ita. Jo.
Kirib, gijib, sharaf.
Allah gafarta boka.
Litsum.
Allah gafarta boka, ni fa har yanzu fa buƙata ta bata biya ba. Har yanzu wannan uwar gidan tawa tana nan sai abin da ta ce a cikin gidan nan.
Kar ki damu.
Ni gaskiya so nake ka bani wadda zan yi amfani da shi sha yanzu magani yanzu.
Kar ki damu.
Amma ni wanda ka bani gaba ɗaya bata min aiki.
Ke! Ke! Muna faɗa kina faɗa?
Ya haƙuri boka. Ai boka abin ne da ɗaurin kai.
Ke! Muna faɗa kina faɗa? Za ki mutu ba ido.
Ai haƙuri boka.
Za ki mutu ba ido. Ki kwantar da hankalinki.
To boka.
Kin zo inda za a share miki matsalarki. Saboda haka zan sa aljani ya kai ki birnin Laharin. A je a yi miki wanka da ruwan banju.
To boka, ni ta yaya zan tafi nan wurin?
Ba ke za ki kai kanki ba, kai ki za a yi.
Ha, boka babu yanda za a yi ba.
Ba ke za ki kai kanki ba, kai ki za a yi. Minti 30 yayi yawa an kai ki, an dawo da ki.
To ni boka ni.
Idan ke za ki kai kanki, tafiya ce ta shekara 1000. Amma aljani zai yi ta a minti 30 ya je dawo da ke. Ana dawo da ke, magana ta ƙare. Ke kuma fa?
Indo, dama kina zuwa wajen ne?
Ina zuwa.
Me yake kai ki?
Wato lamarin gidan nan ne ya fara isa ta. So nake in ga ni ce na dawo nake tafiyar da al'amuran gidan nan. Abin da ya kai ni kenan. To shin ke me ya kai ki?
Wallahi duk tafiya ɗaya ce. Ni ma abin da ya kai ni kenan.
To kin ga nake ganin abin da zai fi ko ya kamata a ce tunda dai mun riga mun gane junanmu yanzu, ya kamata a ce mu haɗa kai da ni da ke. Muga cewa mun samu duk wata wadda za ta shigo gidan nan mu samu mu hana ta shigo. Ita kanta wannan uwar gidan tamu da sai yadda ta yi a cikin gidan nan. Sai yadda ta yi a cikin gidan nan wa Alhaji kuma sai yadda ta ci mishi sannan zai yi. Ya kamata a ce mu yi maganin ta.
To ai shi kenan.
Gaskiya.
Ni ma abin da na gani kenan.
Bayan maganin ta da za mu yi sannan mu hana kowace mace shiga cikin gidan nan. Mu haɗa kanmu ko ya kika gani?
Haka ne kin ga, amma fa wannan magana mu riƙe ta a matsayin sirri sannan mu haɗe kanmu. Kin gane? Kar ta zo ta fita waje.
Wannan ba matsala. Tunda mun riga mun san junanmu kuma mun san daga inda muke zuwa saboda a mana maganin al'amuran, ko ba haka ba?
Haka ne. To shi kenan, ni bari in je ciki. Zan shiga ciki.
To shi kenan. Munafuka. Sai ka ce ban san me take nufi ba. Ai gaba ɗayan ku sai na yi maganin ku cikin gidan nan.
Wato uwar gida.
Alhaji.
Kin san cewa ke ce ran gidan nan. Wata shawara nake so mu yi da ke.
To, me ya faru?
Akan maganar amarya, eh. Kin ga dai abin nan yayi yawa. ‘Ya'ya 19 ai ba nan ba ne.
To, tsaya na gani fa.
Kin ga dai abin ya riga yayi yawa. Ko ba haka ba ne? Kuma kin ga cikin nan already ya riga ya nuna. Ni ina ganin cewa ya kamata a yi wani abu a kai. ‘Ya'ya 19 ai ba nan bace, ba nan ba ne. Yanzu me shawarar ki?
To ni dai a nawa shawarar, Alhaji. Kaga ‘ya'ya a ce ɗai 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 har 19. Sannan ga mu matan kan mu huɗu. In an haɗa 23 fa kenan.
Shi ne ai ma.
Kaga abubuwa yanzu ya yi yawa. Ni dai da za a bi shawara na, wannan amarya. Tunda dai ai bata daɗe ba, kuma wannan shine cikin ta na fari.
Ko gaskiya ne.
Inda za a bi na, tunda ba ƙwari yayi ba, a samu a ɗan bugar da shi a ɓarar da shi.
A kawar da shi.
Kowa ya huta.
An gama.
Shi ne mafita.
Ni ma ina ga abin da za a yi kenan.
Tunda muna da yawa a gidan.
Yanzu kin san me za a yi? Zan je in lallaɓe ta. Zan samu lokaci na musamman in lallaɓe ta, sai in ji me za ta yi. Idan ta ba da go ahead, ta ba da umarnin cewa a cire. Baki alaikum sai a cire.
Fakat. Tunda kai kake da iko da gidan.
Ni ma to.
Alhaji, ka manta da tsaraba.
Bintoto, bintoto, bintoto amarya. Kin san wani abu? Allah, duk lokacin da muka zauna haka ina ganin ki, wani daɗi nake ji a raina. Sai in ji sanki yana ƙara shiga cikin zuciyata. Allah wallahi. Amma kin san wani abu, Binta? Kin ga wannan cikin tunda da ya ɗan fara girma. Abin da ya kamata mu shi ne a cire shi. Ya rage ba da rai.
Haba. Ka san me kake cewa?
To ai na ga na tara da yawa ne, Bintu. Eh?
So da in rabu da wannan cikin da yake tare da ni, gwara in nisance ka. Dan ni auren nan ba abin da ya ja min banda da na sani da nadama. Abin da abokan zaman ka ma ba su maka magana ba, saboda mummunan huɗuban da kake musu.
Binta! Kin san me kike faɗa kuwa? Ni kike gaya ma wannan magana? Wallahi ba dan cikin da kike ɗauke da shi ba ko da ne miki ɗan karan duka a gidan nan. Ko bari in gaya miki wani abu. Kar ki kuskura ko da wasa in dawo in same ki a gidan nan. In kuma na dawo na same ki, sai kin gane kuranki. Mutum banza, mutum ne.
Tunda kuka ga Alhaji ya sallami Binta, to take-taken Alhaji ya hango wata ne a waje. Yana so ya ƙaro ta ta shigo gidan nan. Ni dai abin da nake so da ku shine ku buɗe kunnen ku ji ni da kyau. Kamar yadda muke zaune a haɗin kanmu a haɗe. Ya kasance mun dage mun riƙe mijinmu da kyau domin mu tsira da mutuncinmu, mu riƙe gidanmu. Saboda me? Ni ba gaskiya a rayuwana ni yadda na zauna da ku ina jin daɗin zama da ku, kuma ina son ya kasance ni da mu da ku da Alhaji mu zauna sai mutuwa zai raba. Shi yasa don Allah mu samu mu kama gidan nan namu da kyau domin mu ma mu tsira da mutuncinmu. Ko ba haka ba?
Haka ne. Kin ga ko maganar ki haka ne. Gaba ɗaya Alhaji ya canja a cikin gidan nan. Abubuwan da suke faruwa sun yi yawa.
Lallai kin kawo shawara. Ya kamata mu ma kanmu karatun ta nutsu. Saboda gaskiya na ga take-taken Alhaji kwanan nan sai a hankali.
Ki dai
Binta. Allah dai ya sa mu dace.
Kin ga ƙawata fito.
Ha! Hey! A saukar baba.
Allah ya tsare.
Alhaji ke. Kai, Allah ya tsare hanya.
Allah ya raba mu da wahala.
Allah ya sauke ki lafiya.
Ma jin sakat. Kai, ko ka ji sanyi ba. Kai, ko za a kwaso mana kuma na bana
To ina muka sani. Sai dai wanda idonmu ya gane mana.
Ke dai kya taya na gani, wannan dai an sauka raba ba.
Ke? Ke? Da sakai yadda za ki yi min kenan? To wallahi ba a nan gidan ba. Kuma ban san in ganki a cikin gidan nan. Ke ki kaddara akan wannan baro gidan mijin naki, ki kaddara ni ba mahaifinki ba ne.
Wallahi ki sani kar ki bari shaɗan ya miki huɗubar da zai cutar da ke. Wallahi rayuwar da kika ɗauka ba komai a cikin ta sai nadama. Wallahi tallahi. Ko ma me suke miki? Ko ma me suke miki?
Ke ibada ba haƙuri ake yi ba. Za ki kama hanyar ki bar gidan nan kuma. Za ki fita ko ba za ki fita ba?
Ban san in ƙara sa irin ki a cikin nawa. Ban san in ƙara gani.
Ki fita ki bar mana gida. Je ki bar mana gida. Tafi. Ka ji min yarinya.
Yarinya, mun shiga riga arziki zaki mana kulli?
Taɓi jam.
Kin laifin ki ne.
Laifi na ne, mai gida? Na menene laifi na a ciki?
Kai da nace miki.
A wallahi a'a, mai gida. A'a.
Tsalle zaki ki dare a kaina?
Ni kaga tafiya ta ba zan ma tsaya biye maka ba.
Yarinya, ina bar shirin bana tafiya haji. Ki ce kin dawo gidan nan? Wallahi ƙarya kike. Na rantse da Allah ƙarya kike. Mu je in kai ki gidan.